Muke ɗauko al'amura waɗanda suka shafi ma'aurata tare da tuntuɓar masana waɗanda suka sani wato sirrin ma'auratan ta fuska daban-daban, wato ta fuskar rayuwa da fuskar addini, duk da dai cewar ita kanta rayuwar ma ana gina ta ne bisa tsari na addini. Hakan ya sa muke tattaunawa da wato Malama Fatima ta Sallah Nabulsi Baƙo, wato MFR. Kuma kamar yadda kuka gani, wato shiri ne da yake bi tsari daki-daki daban-daban wanda ya shafi ma'auratan. Kamar yadda waɗanda suka kalli shirin da ya gabata, wato wanda muka tattauna tare da ita akan tsarin macen da ya kamata namiji ya aura da kuma tsarin namiji, wato mijin da mace ya dace a ce ta aura. To a wannan lokaci ma malama ta shirya a cikin wannan shiri, kuma za mu gabatar da wannan shiri a tare da ita a daidai wannan lokaci. Kafin mu shiga cikin shirin, za ta yi sallama a gare ku. Malama, barka da zuwa, ga ki ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaiki salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya kufan jiki?
Alhamdulillah, jiki alhamdulillah.
To Allah ya ƙara afuwa.
Amin.
Kamar yadda yake misali, bayan mun kalli tsari na macen da ya kamata namiji ya aura da kuma irin namijin da mace ya dace a ce ta aura.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
To idan aka tashi tsarin neman auren, musulunci dai babu abin da ya bari.
Na'am. Gaskiya ne.
Wane irin tsari musulunci ya yi na idan mace, wato idan namiji, mu fara daga ɓangaren maza, wato namiji ya ga mace yana neman aurenta, ta ina za a fara a musulunci?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sayyidina wa maulana wa habibina wa qudwatina Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ƴan uwa masu kallon mu a wannan gidan TV mai albarka da lokaci mai albarka da masu gabata masu neman albarka, ina muku fatan alkhairi da Allah subhanahu wata'ala ya albarkaci wannan gidan TV namu da masu sauraro da albarka mai yawa, kuma ya albarkatar da ku da abin da za mu faɗa mu, kuma Allah ya ara mana cikin ɗan abin da ya ara mana na fahimta, mu fahimtar da al'umma su gane menene kyan rayuwa, menene tushen gida, menene asali, duk gaba ɗaya na ya ɗaure ne a bisa me da'atullah.
Na'am.
In dai aka tsaya kan da'ar Allah, wato bin dokoki na Allah, za a kai ga mabuƙatar abin da ake so. To babu shakka, kamar yadda Malam Abubakar suka nema a wannan TV tasu albarka, suke so a faɗa wa ma mutane yaya tushen kansu neman auren yake. To haƙiƙa ba mu da tushen da ya fice gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi alaihi salatu wassalam yana nuna mana dukkan abin da za mu yi shi, mu yi shi akan ƙa'ida, wato kar a shige shi da ka. Duk abin da aka nemi sani to za a same shi. Kama ƙala Allah subhanahu wata'ala, bismillahir rahmanir rahim, suratul karima, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Sadaqallahu alazim. Ubangiji madaukakin sarki yana cewa ku tambayi ma'abota sanin abu in ku ba ku san shi ba. Su waye ma'abota sanin wannan? Shine duk sanda aka nemi magana ta yaya aure yake, aka nemi ma'aurata, kuma aka nemi ɓangaren da zai kasance cewa ko ba komai su ɗan yi ɗan bincike wani abu na almajirci, ba wai dan suna da ilimin nan ba, to za a yi ƙoƙari a rasa shi kuma a ɗora shi a daidai abin da dace, ba bisa son zuciya ba ko gudun kan wani ice shi ko ɓaci, a'a, a nemi tsantsar abin da za a ɗora shi, Allah ya yarda mana shi. To haƙiƙa shi auren nan da yadda aka tsara neman sa, kamar inda Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna mana shi.
Na'am.
Shi dai aure bai yiwuwa mutum ya je gadan gadan ya ce kawai na ganki taho gidanmu, ai ba zai yiwu ba. Dole sai ya mataki na waliyanta.
Na'am.
To idan muka haɗo shi da na tsari na shari'a da yadda kuma shari'a take ba da shi a ɗan tsarin zai yiwu, ba za a ce kawai ya je ya ce waliyin ta shi da kansa je wannan ba, a'a, zai iya zuwa, zai iya wakilci, dan duk aba wanda ba a yi ba a cikin addini, a cikin tsari na musulunci.
Na'am.
Yadda zai idan ka ga yarinya wacce kai kana son ta, kai ba tarbiyyarta da hankalinta kamar inda na faɗa a baya, da aka ganta aka yi ba tarbiyya da komai, to idan mutum zo da wannan shi a bashi. To sai mu zo ɓangaren namijin, kai za ka gano, idan ka gano to ba datse ta kai a hanya ba, domin duk wanda ya datse a hanya ka ganta ina son ce ni ma ina son ka, to ba gidan tarbiyya ba ce.
Na'am.
Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alhaya'u khairun kullu, kunya dukkaninta alkhairi ce. To duk yadda ku ta samu tarbiyya ba za ta taɓa iya amsa maganar aurenta da ita da ɗa namiji a hanya ba. Akwai yayanta, akwai baffanta, akwai kawunta, Akwai wato wanda za a ce jari, wato maƙocin gidansu wanda yake a madadin kamar uba, shine aminin uba, maƙotaka sauransu, kammalallen mutum mai nutsuwa mai hankali.
Mm. Mm.
Ɗaya cikin biyu, ko ka tari wani yanta domin babanta ya maka girma, ko wani ma'anin mahaifin ko bai je bayan ka bayyana masa, shi kuma ya tabbata ka ɗori a yanda ake so a bayar da auren.
Na'am.
Shi kansa yaron ya hau kan karaga za a bashi auren.
Mm.
Amsa wannan abu tsatsefe shi kaɗan kaɗan mu fifizge shi.
Mm.
Shi kansa yaron ya hau kan doro ko doron shari'a da ake so a bashi aure. Me dokoki? Annabi alaihi salatu wasalam nuna mace idan ka ga wacce mutum yake so zai aure, to babu shakka dole akwai abubuwan da ya ce shi ne manista da aminu kuma ba a tafi lata zawuc ko wanda yake da abu na aure zai yi, shine ya samu abin da ake nufi ba'ata, shine yana da yanda zai riƙe, ba da ce sai da gida ba.
Mm. Eh.
A batun gida bai taso ba, yana da yanda zai ɗauki wurin sa matarsa.
Wato kamar sana'a.
Yawwa, shine yana da sana'arsa ta yi wacce abin da yake da shi zai juya a hannunsa, mai yawa ne ko kaɗan. Dan yawan kuɗi a wannan zamanin ba shi ne ba kamar da suka ɗauka wai yawan dukiya, shi ta irin tsari, tattali, tarbiyyar kuɗin kansu. To mai tarbiyyar neman ba sa su ike a gaba idin ga dandaka yana ci ba, kuma ya ga yarinya ya kwashe kai kuɗin zance gidansu jarinsa gaba ɗaya.
Mm.
Wannan bai ɗauki tsari da yake da tsari na shari'a ba.
Na'am.
Zai bi ne a hankali, wani ya ganta ya tabbata sa ganta, ba zai furta ba sai ya tabbata yana da abin da zai aura. Ma Abubakar ba da ya ganta ba ga shi kenan ko ina za su ya ɗauki rawa sai ya tsima sai ya kawo ta gida, ba shi ne ba.
Mm.
Nutsuwa zai, to zan ɗauko, zan shiga wani mataki da Allah subhanahu wa ta'ala ɗora min nauyi a kaina, inda aka bani kiwo da kula da kuma wannan aba da zan kamo da fa wani aba to a tare da ita, domin mace ce za a kata ana sa ran rabon ƴaƴaye za a samu auratayya da sauransu.
Mm. Mm.
Don haka auratayya ana sa rai da zuri'a. Da haka to na tanaji abin da zan iya ci da iyalina, ma'ana ina da sana'ar yi na, sana'a ta hannu ce, a'a sana'a ce wata kake da ita kake ƙarƙashin wani, a'a kana da aiki ne, duk dai abin da aka sani.
Na'am.
Dan yanzu ba na batun a ce wani aikin gwamnati, a'a, wanda kake da sana'ar da zaka riƙe kanka da iyalinka.
Mm.
Batun wai aikin gwamnati so ƴaƴa matasan mu ku cire shi daga ranku, kuma ba hakan da ya ce ku cire ba ku cire karatu ba, a'a ku yi ilimi, ku sani ilimi, ku yi kwanin ku ajiye, ba a san yadda ƙasa ta canja nan gaba, san abin da ya zo ba, amma ku yi tattalin abin da za ku ɗauko ku je ku ɗauko.
Mm. Mm.
To wannan za mu shiga ɗan ɓangaren nata kawai ka gani, to zai wannan cikin wanda ije zai samu wakilan, a'a shi ne isamu da kansa an yaba da hankalin sa je magana.
Na'am. Mm.
To sannan za a sanar da yarinya tsari da yake na musulunci kenan.
Na'am.
Ba za ka tari yar mutum a hanya ba ka wani ɗinta, ko kuma an haɗa gurin biki an tare tare a wannan, shi sa auren ba inda yake zuwa.
Saboda ba a gina shi bisa tsarin da aka ce a yi shi ba.
Ba a gina shi bisa tsari ba, ba a gina shi ba.
Na'am.
Idan ya je da magana dama ana gane ya daman shi kansa wanda ya je tare da magana ya san yadda yake, dan ba ka ce mata zuwa ne neman yarka, ya san wannan ba abin da zai riƙe masa.
Mhm.
Domin kwana kaɗan zai iya cewa eh na zai iya gaya maka magana, zai iya sakinta a gaban ka. Ya tura ko an masa ko ya samu ɗan gidan ya ɗan maƙiya ya kama aboki da shi ya ja aka ya gani. To a nan in Allah ya da za a sa ran za a samu abin da ake so. Shi ma a wannan zuwan ya ɗan karanci wace ce ita.
Mm.
Kada ƙirƙiri ɗauke ka ko ga ta yi maka da kake so. Kun san wani so yake ga mace tun bujejiya idan buzo ya ka gida, wasu ya ganta tsalan tsalan ya kwaso ya ka gida, wasu ya ganta ɗau fara yawwa ya kwaso ka, wasu ya ganta duk wannan ana ciya da aljamalu fi ainin nazir.
Mhm. Mm.
Kyan mace ko wani ƙayatar yana zuciyar mai so, a zuciyarsa yake gani ke so.
Na'am.
To sai a ga ba wanda baka fara samun tarbiyyarta, ka ga ya take, ya nutsuwa take, ya magana take da al'umma ya suke, kana bi ba hankali hankali sai ka ɗan kiwon ta kaɗan sai ka shigar da kanka. Ba sai ka je ka cusa kanka na maciji ba an daƙe ka dam.
Mm. Sannan ka fahimci akwai matsala.
Yanzu haka babarta a gidan ita kanta matsala ce babba a wurin mahaifinta bare 'ya'yanta.
Mm.
Haka sai a ga an zo an shiga ta kai kawo a dinga tana dama. Shi yasa ba a san gaggawa afka abu na kayan dama, da ya gani ya san abin da ya gano.
Na'am. To, a tsari na neman aure kenan ga namiji kamar yadda kika faɗa.
Gaskiya.
Bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo kuma sai mu kalli ita kanta mace, ita ma za ta iya ganin ai namiji ta ce tana so.
Lalle kuwa.
Duk da dai ba a cika samu ba ko?
Eh to amma akwai alamun da take ta ja abinta tana so, ai mai tana so yanzu nan malam maka za ka ta ɗan kawo kayanta.
To shi kenan.
Masu kallon mu, kada ku manta shirin Sirrin Ma'aurata kuke kallo, wanda muke tattaunawa da Malama Fatima Tasallah Nabulsi Bako, wanda aka fi sani dai da Malama Tasallah MFR, wanda take a wannan lokaci muke tattaunawa akan yanayin tsari na neman aure a musulunci. Ta yaya mutum zai nemi aure idan ya ga wadda yake so, ba wai wato ya tare ta ya faɗa mata cewar yana son ta tun daga titi ba, kamar yadda kuka ji bayani daga bakinta. Za mu ɗan karɓi saƙon talla, idan muka dawo kuma shirin zai ɗora.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Malama, kin yi bayanin tsarin da namiji zai nemi aure idan ya ga wadda yake so. To ita kuma mace idan ta ga wanda take so, ya za ta yi?
Ka sa ni wata ƙanƙanuwar dariya. To za a ji an mamaki Malam Abubakar ya faɗa haka. Haka ne. Ai mace idan ta ga wanda take so, domin shi so a rai yake da tarbiyya da yabawa da komai. Ai akwai hanyoyin da zaki iya ta. Ba ka ce ba ya ka kai Aliyu ko Idrisu yana son ka, a'a, ko Abubakar, a'a. Kawai da in ta gani akwai yanda ake takun da ake, akwai yanda mace ake.
Na'am.
Idan son ki ya kin san son sa yake zama uban ƴaƴan ki, tarbiyyar sa kin gani ta yi miki.
Hankalinsa ya miki, nutsuwarsa ya miki, sai ke ma ki fara nuna waɗansu abubuwa naki da ya kyautatawa gare shi da ɗan wasu abubuwa. In malamin islamiyya ne da ya nemi shak kafin zo kina ɗan ƙwaya biyun ki ce aka ya sai dai ga wannan yawwa, da ya karɓa san cewa akwai abin da aka yi wannan shi.
Mm.
A'a, ya wani abu ne haka da yake buƙata ɗan kaɗan ki ɗauko ki mishi da haka da haka, baki fita kina son sa ba. Alkhairin nan zai fuskanto ce kai wannan karimiya ce. Na ɗaya kenan.
Mm.
Kuma tarbiyyar ki nuna abin da kika sana ki na alkhairan da ake so a ganin mace shi ya sitirce kanki a wajen in hadda ake ba kina ba da hadda da kyau.
Mm.
In a hanya ce ga baki yawan magana da maza, dan mace mai magana da maza kowa ya ta gaskiya ba mace bace.
Na'am.
Namiji ya zama kowa na a ce ai wannan, amma mace ba ta haɗa kowa na ta ba ne.
Mm.
Sannan ba a santa. Ai ana cewa khairun nisa'i al mafificiyar mace mai yanga, ba wai ta karare a hanya ba, tana da ƙoran magana, ga kamun kai, ga nutsuwa, ga yawan shigar da alkhairi zukatan mutane.
Mm.
To a nan za ki yaƙo abinki, in ya zo sai ki maraba da shi. Wannan shine hanyoyin da mace za ta bi ta ɗan samu miji da sauransu.
Mm.
In kuma akwai wani ƴan uwansa suke alaƙa da su, kyautatawa da haka babu laifi dai kin wannan ɗan abu ne alheri kin musu, ɗan wani ƙanin sa ki ɗan wani da haka, duk babu komai a cikin so ne.
Mm. Mm.
Har ki kamo abinki, shi kuma wannan ba zai taɓa sa ya gane cewa ba ai kaman ita ta wani ɗinsa, a'a. Ba kin rubuta wasiƙa kin akan ce kin tura mani ce shi in ya gwade ki ka ji daɗi. Da yawa namiji kaɗan ne Malam Abubakar mace take bayyana kanta tana son su ga darajarta, sai na gasken gaske, sai na Allah da ya je ya kai makura.
Mm. Na'am.
Amma wani sanin da ga mace ta nuna cewa tana son sa, sannan yake ɗauka ta zama banza ce ko arha ce, ko kuma an ɗauko ma iyaye sun karrama sun nemo sun bashi, sai ga ƙarshen ta yana ɗauka abin a wulaƙance, bai san wata kadara ce ba wanda iyayensa suka hango masa mai daraja suka nemo masa ita.
Mm.
Da haka wannan a nan shi duk matakai da ake samu.
Mm.
Akwai matakai da kyauta iyayensa, iyayensa yarinya ce ta gari da tarbiyyar ki da komai su jawo.
Mm.
Akwai ta hanyar makaranta, akwai ta hanyar wannan, akwai abokan mu'amalar ki. Kuma dama ana ta alimar ila tasalu absir qarina kullu qarin bi qarin ya kasadi. Abu sa ita kanta mace ce wace ce ita, idan ka kalli ƙawayenta ke gare gari ne to ka so da shi ma haka. In kin ga abokansa na gari ne kiya iya raki to kanki, amma in kin ga abokansa lalatattu ne to shi ma ɓoye miki lalatacce ne.
Na'am.
To wannan hanyoyin da ake ɗauka kenan ake fara ganowa wanda ake nasara a kansu kuma da gaske.
Mm. Mm.
Kuma so da yawa ita mace an san kunyata ta kai intaha, kuma shine alkhairi a gare ta.
Mm. Mm. Na'am.
Dan wannan kunya shi ne darajar ya mace. Ana bayyana ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa kamar kunyar ya mace a ranar farko kai ta gidan mijinta.
Mm.
Ana yawan bayyana, ana cewa mai kunya ne kamar inda ake kunya ya mace take da kunya irin ranar farko kai ta gidan miji. To haka ranar ganin ta da take so. Kai ma'ana za a gane a idanuwanki da idanuwansu a shi namijin in kin nasara idanunsa za ta ga rauni ya dan shiga.
Mm.
Za ta ga abu kamar irin in kunya ta kama mutum, to ya kan dafa bayyana muku da yawa ko a ci gaba. Idanuwansa za ta ga dan yi dan wani rauni rauni haka.
Eh.
To in mutumin kirki ne daga irin wani idan to soyayya ki ta soke shi auren ki zai yi. Wa iyazu billahi idan ba mutumin kirki ya ga wani tai wani a kansa dama abi ke bayyana. Idan sai yana yin rauni za ta ga dan yi kamar mai jin bacci ko wani abu, to biyu ne. In mutumin kirki ne so ne ya soke shi. Wa iyazu billahi fasiki to fajirci yake so da ke. Haka ya mace ta ga haka in mutumin kirki ta gode Allah ya fara samuwa sai ta ƙara ginin yana shigar da shi ta riƙe abin ta dam. Ma'ana riƙe dam ba kai ka kuma shi ba, ko ka je ta kai wani ɗan ƙarya ya buga miki tsibiri ce wani a'a ba wannan ba.
Mm.
Duk hanyar aure wallahi in haɗa ta da ƙulle ƙulle Malam Abubakar baya zuwa alkhairi,
Daga ƙarshe sai ya rushe.
sai ya ɓaci. Amma in ta hanyar roƙo ne na Allah ke da kanki, tunda ana cewa wato mutum wato duk wata buƙatar bawa izul mar'i fi sarar da wato tun horewa dare mutum yake samun buƙata.
Mm. Mm. Na'am.
Haka kuma Ubangiji ce bayinsa in dai alba wanda ba a mafi alkhairi ga bawa irin idan Allah ya arzuta shi wanda ya arzuta shi da addu'a marzuq addu'a la hirumal ijab. Duk wanda Allah ya arzuta shi da addu'a to Allah ba zai haramta ba masa sai ya bashi. Musa ina ta roƙo Allah ka bani Idris, to idan Idris nan ba shi ne ba sai Allah ya bani Aliyu. Wannan duk sunan kakanni na fa nake faɗa, kakanni na da yawa.
Mm.
Ka aje Idris mahaifin uwa, Aliyu mahaifin uwa, ka inda ina ta roƙon Idris ba sami Idris ya gudu to na samu Ali shikenan.
Eh.
Ina gaya wa Allah Idris sai ga Idris nan ba shi ne alkhairi ba Aliyu ne, sai ka yi bani to shi ne daidai.
Na'am.
To sai ga mutum sai mace ta yi da wannan.
Mm.
To insha Allah rabi ta haƙura da wannan za ta ga alkhairi mai yawa. Su da hikimomin da ake samu na namiji. Kuma wallahi abin mamaki, ɗa namiji ya fi ya mace sauƙin samuwa da mata sun kai.
Na'am.
A ji magana ce ya fi sauƙin samuwa.
Sauƙi. Mm.
Abin da isa namiji in dai an so su namiji baya yaudara. Mu ko mata muna ɗan sauƙin ganowa.
Saboda me yasa? Ina da ɗan ƙarancin abu da Allah ya haɗa mana na ƙasa ta akal wa dini, kamar yadda Annabi ya faɗa, ɗan raunin hankalin mu da kuma ɗan raunin wanda ake samu duk da wajen ibada ake wannan magana. Mace tana ɗan raunin a yi deceiving, a yaudare ta da wuri.
Eh.
An gane? To shi ko namiji in ya san kansa ba yaudaruwa. Da haka in kin ga namiji ya kamu yana son ki, to ba yaudara bace, aure ki yake so yayi. Shi yasa mace mai hankali a koda yaushe ba a rigima da mijinta. Shi ya za ta ga ta iya sani. Yanzu ga mun shekarun da, amma kullum ya yi cif cif nake ganin abina. Yawa, saboda ne na karanci abin da yake so, na san abin da baya so.
Eh.
Haka shi ma sai ya fahimci haka. To in aka fahimci wannan, wallahi Malam Abubakar, wallahi aure ba ƙaramin daɗe ake ba.
Mm.
Aure na gaskiya ba ruwan shi da talauci, ba ruwan shi da yawan dukiya.
Na'am.
Mu'amala ce take faruwa mai kyau.
Mm.
Shi yana girmama ki, ke kina girmama shi.
Mm.
Yana tausaya miki, kina tausaya masa. To irin shi muke so yaran da namu na zamani.
Mm.
Wannan muke so ta cikin hanyar wannan TV mai albarka mu ta ɗaura saƙan zaren dan ɗan ba muka ɗora.
Mm.
Yanzu Allah ya muna raye kaɗan za ku ji inda ake tafiya an kana komai in Allah ya yarda, kaɗan kaɗan za a dinga fito musu da shi.
Mm. To malama, ita wato ba za ta iya samu ta faɗa wa iyayenta cewar tana son wane ba?
Wai! To
Ko ƙawarta ko yayarta ko wani abu da ake. Mm.
wannan idan an ga alamar ya karkato yana so, na ga muku, in ba iyaye ne za su ƙulla ba, a samu wacce ta ga cewa ita samu ko kaka ko wata wacce ta dai gaskiya da za a aura mata wani ta fi son sa.
Mm. Mm. Na'am.
Saboda me? Saboda me ce? Saboda halaye, ta faɗa halaye na gaske.
Mm.
Wallahi ku da an gaya uba ba zai taɓa jin wani abu kaza, ga yana ƙoƙarin shi uban da kansa zai nemi mahaifin wannan.
Mm.
Amma fa da aka sana tsarin da yake mahaifin wannan i gaya masa ya ce ni fa ina so in haɗa zuri'a da ɗanka wani.
Na'am. Mm.
Ba zai ce ce take so ba, uban zai suturta ta. Kuma shi uban ba zai ga ita ba daidai ba. Abu ne mai kyau, domin da ta kaca na gaishe so da ya iya rawa, ya iya shiga dan disco, dan waye, dan a to na sanan ba hanya bace ta ɗauko.
Mm. Mm.
Amma ta ce ta gan shi ne, za ta ce ni dan ni da za a haɗa da wani, ta samu wata ba a iya ga uwa ko wannan kaka ce ko wata wacce aka san ana dan babban yayi da ake ta, kuma za ta shigar da hikima ta faɗa.
Mm.
Ta ce ta yi kamar wani ya taɓa ganin wance kamar ya mata kallon su, amma ta ji kamar shi shigaranta. To an je haka ake dabara.
Mm.
Ai ba ta ce ni na gan shi, ni dai gani ne duk a cikin nake so wani ne kamar yana nuna min ƙauna ne kuma na fi son sa, nan bai fata ganin ta ba.
Eh.
Amma ta shirya wannan gadar zaren, to sai ta ga an sa ko ta zama gadar rodi.
Eh.
Sai Allah ya tabbatar da auren wannan, duk babu laifi a ciki, babu komai.
Eh. To madalla. To malama, ba mu sani ba saboda lokaci, kina da tsaraba musamman waɗanda suke fama da larura.
To gaskiya ne, akwai matsaloli, wato musamman ma a yanzu da ake yawan samun matsalolin wannan shigar kansa ɗin da shauransu da ake cutukan da suke damuwa.
Mm. Mm.
Zan ba da hanyar daƙile su da shauransu kafin mu bayyana maganin su.
Na'am.
Akwai mata nake so wacce in suka ji kamar ai afuwan abin ne dole bayani ne kan mamansu yana yawan ƙaiƙayi haka, ko su ji sa brazier ta yi musu ƙaiƙayi ko kamar kiyashi na bi, to su yi ƙoƙari su zo su sadu da magane su, saboda tun abin ba ya fara ruwa ba ko ya fara kumbura iyaka matsala.
Mm.
Yawan ƙaiƙayin kan mama, yawan jikin shi a ji kamar kiyashi kiyashi yana bi, wannan masu zo akwai maganin da aka zaɓa musu shi. Saboda me? Idan ba a bari ba daƙile shi ba, matsalar da ake samu ƙarshe ce a ce ko a cire mama ko a wani abu wanda kuma gaba ɗaya a magungunan da Allah i ba mu i sanya mana albarka a cikin su, wallahi ba sai an kai ga taɓa nonon mace ko guda ɗaya ba da baka a yanki.
Mm. Mm.
Akwai magungunan da su warke su zama cewa babu wannan ciwon.
Na'am.
Idan kuma noƙewarsa shi ma zama ƙanƙani, a yi haƙuri, shi ma wani zai ɗan rage mata daraja gurin miji, ba haka yake so ba.
Mm. Mm.
Shi ma akwai abin da muka tanada na sha da zai ciko shi da kuma wanda za ta shafa ya tattare ya gyara shi. Wannan ma mun tanade shi ma Abubakar muna da shi a nan.
Na'am.
Yawwa, sai kuma dangane da ɓangaren masu fama da wannan wato kamar yawan ƙullewar mara ko kuma yawan samun wato yawan zubar wani farar ruwa haka da sauransu, to shi ma nau'i biyu ne.
Mm.
Akwai sanyin da yake taɓa mara wanda in ya kai ganta har ya kai mace dinga samun a yi shekara 2 3 ba a samun haihuwa sauransu, shi ma mun tanaji wannan.
Mm.
Ana samun zai wanke mara ya buɗe kuma Allah ya ba da rabo a haihuwan da ba za mu iya ci ga adadinsa ba. Allah ne ara akan ce fa amma bini mata bika fa hadis ne da Allah ika zanta da ita wala fahar ba dan alfahari ba.
Na'am.
To irin waɗannan abubuwan duk mun tattanje su dan ba mu dan mai wani ɗauko su ba ne ma mun wannan ɗin su, sai dai ko nan gaba za mu ɗaga su mu nuna kuma ko bayanin sa aka ya isar, to duk akwai su.
Mm.
Sannan akwai wani abu da yake yawan damun ma'aurata su ma mazan, Ina son samarin su ma na ce kafin su auren su daga ɗan bincika kansu, so da kankancewa da ake samu da wasu abubuwan jikinsu da rauni, su ma akwai abu biyu, sanyi ba su na kawo wannan.
Na'am.
Da haka su ma duk mun tanji wa'annan kuma cikin ɗan abu madaidaici wanda ba zai iya gagara ɗan adam ba insha Allah.
To Allah saka da alkhairi. A masu kallon mu, kar ku manta, wato shirin sirrin ma'aurata kenan wanda muke tattaunawa da Malama Fatima Nabulsi Bako, wadda aka fi sani da Malama ta Sallah MFR, kuma kun ji irin jawabin da ta yi akan yanayin tsarin da ake neman aure a musulunci, yadda namiji zai nemi aure da kuma yadda macen ita ma idan ta ga wanda take so yadda za ta shigar da bayanin har ya kai ga magabatanta. A malama, Allah ya saka da alkhairi. Zuwa lokaci na gaba kuma sai ki sallama ga masu kallon mu.
To masha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaiki salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin wanda ya samu damu da kuma Ahmad Ibrahim, wato sunana Abubakar Murtala Ibrahim da ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mu haɗa wani makon idan.